A filin amsa tambayoyi mun samu tambaya daga Musa Alƙasimi daga ainihin garin ƙasar Kwatano. Yake cewa, malam, menene hukuncin mutumin da yake sallah yana tunanin wani abu? Eh, gaskiya shi almusalli yunaji rabbahu, mai sallah yana gana da ubangijinsa. Malam Musa Alƙasimi, ana so duk sanda ka zo sallah ya zama ka karkaɗa zuciyarka da duniya da abin da ke cikin duniya. Mai alali yana cewa idza atita ila salati fa fariq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha. In ka zo za ka yi sallah, ka karkaɗa zuciyarka daga duniya da abin da ke cikin duniya. Saboda haka ana son mai sallah yana ganawa da ubangijinsa a samu natsuwa. Shi yasa Allah yake cewa fa iza ma'anantum faqimus sala. In kun samu natsuwa, ku tsaye da sallah. Ana so in za ka yi sallah ya zama zuciyarka ba ta tunanin komai sai Allah. Sai mai tambaya na biyu ya ce sunan shi Ibrahim daga ƙasar Abidjan. Yace, malam, da Allah menene maganin ciwon daji? To fa, maganin ciwon daji, daji wani abu ne wanda yake ya shafi kamar aljanu hakan nan. Eh, kamar aljanu ne. Da farkon kana da ciwon daji, ka samu lalle, musamman in ya irin wanda ya fashe ne, wasu kuma suka ce siga ne. An gane ko? Ka jiƙa lalle, in ka jiƙa lalle ka rinƙa shafawa a wurin, insha Allahu rabbi zai warke. Amma inda hali ka nemi maganin iska ka haɗa da shi, domin daji yakan alaƙantu da abin da ya shafi iska hakan nan. An fahimta ko? Sannan mun samu Asma'u daga ainihin ƙasar Faransa. Ƙasar Faransa. Asma'u da ƙasar Faransa ce, malam, dan Allah a taimaka min da maganin asma. To asma in yana damun ka, ban sani ba a garinku a ƙasar Faransa ko za a sama ainihin bushiya, wata halitta da ake kiranta bushiya. Duk mai ciwon asma, alfarman annabi, in dai jarraba wannan zai samu sauƙi. A nemi bushiya, in an nemi bushiya sai a yanka ta, in an yanka ta babbakewa ake, ba feɗe, babbakewa. In an babbake sai a dafa ta da daddawan kalwa, daddawa amma ta kalwa. Kar a sa komai ba, haka za a dafa, ba gishiri ba komai, a ci. Alfarman annabi, kana ci ka daure ka ci, za ka yi amai. Daga lokacin da kai amai ko kika yi amai, insha Allah kin yi aman asma har abada, ba za ki ƙara ciwon asma ba, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Murtala daga ƙasan Kamaru ya ce, malam, dan Allah a taimaka min da maganin iska, matana na fama da iska ko da yaushe, da na shigo cikin ɗakin ta sai fushi sai rigima, har ma suna yadda ita. To haƙiƙanin gaskiya, Malam Murtala, maganin iska abubuwan suna da yawa. Iska sun kasu kashi-kashi ne. Akwai jinnul gawas, akwai jinnul nasabina, akwai jinnul gawas, akwai jinnul banna, akwai jinnul subyan, akwai jinnul laili, shi ake cewa namijin dare, akwai jinnul ushaq. Ga su nan suna, akwai kala-kala dai jinnin. To yanzu in muka ce za mu baka magani da za ka yi, ba mu san wani kala ba ne. Abin da ya kamata shine a bincika a ga wasu irin jinnu ne tukunna kamun a ɗauki maganin da za a bayar. Amma abin da ke sassautar da iska in ya tashi, akwai karatun Ƙur'ani, musamman Ayatul Kursi, da karanta wata ba'u ma tatlu shayaɗinu ala mulki Suleiman, sannan a samu bakurul jinni, a samu hantiti, a rinka zubawa a ruwa ana bata tana sha, za su iya sassautawa. Amma fa tafiyansu ga baki ɗaya sai dai in an nema magani, wanda kuma ka sani insha Allah wannan cibiya tamu tana ba da gudunmawa, kamar yadda kuka ga namba ga ta nan a screen ɗin wannan TV namu. Inda kuka nemi mu duk inda kuke a duniya, insha Allah rabbi za a sama sassauci, za a samu kuma rabuwa da wannan damuwa insha Allah. Sai Kabiru daga nan Najeriya, garin Lagos, ya ce, malam, ina buƙatar ni kuma a taimaka min da maganin sihiri. To shi ma sihiri yana da nau'i nau'i, iri iri, kala kala. Dole sai an san wani irin sihiri aka yi, da me aka yi sihirin, sannan kuma da me za a lalata shi. Amma daga cikin abubuwan da ake maganin sihiri da su, ka samu ganyen magarya guda bakwai, ka samu dutse guda biyu, sai ka daddaka a tsakanin ganyen magaryan, ka karanta Ayatul Kursi, ka karanta wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u inna ma sana'u kaidu sahir wala yablu sahiru haisu ata kafa uku, ka karanta qul huwallahu kafa uku, qul a'udhu bi rabbil falaq kafa uku, qul a'udhu bi rabbin nas kafa uku. In kan zo wa min sharrin naffasati fil uqad, ka karanta kafa 11. Insha Allahu rabbi yana sassautawa kuma yana karya sihiri. Sannan sai mun samu ainihin Abdulrahman, shi kuma daga garin Nijar. Ya ce, malam, ni abin da za a taimaka min da shi, a taimaka min da maganin ƙarfin maza. To fa, maganin ƙarfin maza. To ɗan uwa malam da kai, idan Abdulrahman, insha Allahu rabbi ka nema miraratu diki. An ce miraratu diki shine ka nema maɗaciyar zakara. In dai ba rashin lafiya ba ne, abin da ke kawo rashin ƙarfin maza, basir yana kawowa, siga yana kawowa, Sihiri yana kawowa, jinnu na kawowa. Idan ya zama wannan rashin ƙarfin mazan naka na basir ne, to insha Allah in ka samu miraratu diki, maɗaciyar zakara, kai amfani da shi, za ka sha mamaki insha Allah. Amma idan na sihiri ne ko na siga, to wannan fa sai ka nemi magani. Kuma insha Allah cibiyar mu a shirye take, in ka shirya za mu iya taimaka maka duk inda kake a duniya. Sai tambaya ta ƙarshe shine Aisha, ita kuma daga ƙasar Senegal, ta ce, "Malam, dan Allah ni kuma a taimaka min da maganin ni'ima." Wannan ba laifi ba ne, mace ko namiji, abin da ya shafi zamantakewa na aure. Wata rana wani sahabi ya zo wajen manzo Allah, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka bani labari. Ni ne ina tarawa da iyalina, sai aka yi min sallama a waje. To ruwan jikina bai riga ya fito ba fa. Sai na ɗaga matata, sai na tafi wajen wancan kira da ake min. Shin ya Rasulullahi, tunda ruwan jikina bai fito ba, zan yi wanka? Sai annabi ya kalla Nana Aisha ya ce, ina yin haka ni da wannan ka ganta, sai mu je mu yi wanka. Faqad wajabal gusulu, wanka ya riga ya ainihin wajaba. To saboda haka nan, inna Allah la yastahi min, Allah baya jin kunyan faɗan gaskiya. Abin da ya shafa zamantakewan aure da annabi shi ya koyar da mu ai ko? Shi yasa ma zaka ji a wurin jima'i annabi ya ce, iza jama'a ahadukum, idan ɗayan ku yi jima'i da matarsa, sai ya ce fala yatanaha, kada ya nisance ta, kada ya ɗaga ta, hatta taqdiya hajataha, sai ta biya buƙatanta, kama yuhibbu an yaqdiya hajatahu, kamar yadda yake da niyya da buƙata shi ma ya biya buƙatarsa. To saboda haka nan ba laifi ba ne. Maganin ni'ima suna nan da yawa a Malama Aisha. Akwai kankana, ki nemi kankana, sannan ki nemi kokomba. In ki nemi kankana, ki nemi kokomba, ki nemi gwanda, ki rinka haɗa su kina dakawa kina sha. Mijin naki ma kina shayar da shi. Insha Allahu Rabbi za a samu ni'ima sosai gami da wannan. Sannan akwai itacen da ake kiran shi aduruku. Aduruku, in kin samu itacen aduruku kika daka shi, in kika daka shi ki samu kanumfari, ki samu masoro, ki haɗa ki rinka sha. Zai miki maganin ni'ima, sannan zai miki maganin sanyi. Insha Allahu Rabbi wa rabbi kulli shay'in. Saboda haka lalle nan za mu tsaya dakata da wannan tambayoyi da muka samu na wannan mako, sai kuma Allah ya kai mu wani lokaci. Kamar yadda kuka sani, wannan cibiya a shirye take duk inda kuke a duniya, ko mun gan ku ko mu gan ku ba. Al'umma suna ta godiya, suna ta san barka, wanda suke fuskantar matsaloli a baya, wanda sanadiyar shigowarsu wannan cibiya Allah ya warware musu. Ba dole sai mun kawo muku irin godiyar da mutane suke yi sannan ku tabbatar da aikin da muke yi ana samun dacewa ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sani, domin shi muke gabatarwa. Saboda haka duk wanda yake da damuwa, wannan namba da kuke ganin ta za ku iya nema insha Allahu Rabbi. Namba ce da muke amsa waya da ita ko muke WhatsApp da ita. Muna jiran tambayoyinku da kuma abin da ke damunku. Allah ne mai magani, insha Allah za mu taimaka muku a wannan tasha tamu ta Mai Ɓarota TV. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.